A da taken makon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan shekaru masu yawa da yin irin wannan, shekara biyu ne? Shekara biyu ne. Ni na manta na shekara biyu, na tuna na tun farko wanda aka yi na farko lokacin Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah haska kabarinsa, yana da rai, wanda shine premier da aka fara yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da wannan ƙoƙari da ake, kuma su waɗannan 'yan uwa na Alhawariyun, Allah ya ƙara musu sabati da tawfiki a cikin ci gaba da tsara irin waɗannan lakcoci waɗanda yake suke tabbatar da wato sahihiyar fahimta ta addini a cikin wannan al'umma tamu, musamman a wannan zamani da muke ciki wanda wato karkatattun hanyoyi kullum da fitowa suke yi, a tasirin kafafen sada zumunta suna yaɗa ɓata ta inda ba a tsammani, kuma mummunan tasirin yana yaɗuwa ta inda ba a tsammani. Saboda haka samun ƙoƙari da za a yi na kusantar da wato tarbiyyar sahihiyar tarbiyya da aka gina ta akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da su magabatanmu na ƙwarai, waɗanda na farkonsu su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, buƙatar al'umma ga wannan ba kaɗan ba ce. Da haka wannan a jerin gwano na lakcoci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ina kira ga 'yan uwana a musulmi, wato a tattara tunani, a tattara hankula akan abin da ke cikin irin waɗannan lakcoci, saboda duk da yake rayuwar sahabbai ne, amma a cikinsa akwai gina, hasbunallahu wa ni'mal wakil, akwai gina wato ingantacciyar aƙida ta musulunci a cikin zukata, akwai gina ingantacciyar tarbiyya a cikin tarbiyyar al'umma. Don haka a mai da hankali waɗannan jerin wannan lakcoci kuma a riƙe su, a rinka maimaita abubuwan da ke ciki, saboda zai zama kuma da rigakafi daga abubuwa da suke tasowa da kuma garkuwa da abubuwa da sun riga sun taso su kuma za su kawar da al'umma daga tafarkin daidai. A wannan ni tawa gudumawar, a ‘yar ƙanƙanuwar gudumawar da zan yi a wannan silsila shine magana akan haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen sahabbai, ko haƙiƙanin ƙaunar sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i yana da muhimmanci saboda kowa yana da awar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin wasu wannan da'awa akwai waɗanda suke da'awarsu ta gaskiya ce, akwai wanda suke da'awarsu ta ƙarya ce. To abin da zai bambance, zai tantance mana wannan shine abin da sahabbai suke a kai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shaida akan kasancewar wato ya basu akan tafarki kyakkyawa, kamar yadda ya ce: "Laqad taraktukum alal mahajjati albayda layluha kanahariha", na bar ku akan tafarki fari fat, daransa kamar ranarsa ne. Saboda haka sanin abin da suke a kai shine abin da zai nuna mana hakikanin abin da yake shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai ba mu mizani na ma'auna waɗanda suke da'awa, da'awarsu ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba. Domin duk wanda yake da'awar san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda in mun gama wannan muhadara za mu gani, ba zai taɓa kai wato a mi'shar kashi 1 cikin 100 na yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka idan mutum ya zo da wani abu na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba akan tafarkin su yake ba, mun san wannan soyayyar tasa soyayya ce ta karya. Sau da yawa yanzu mutane sun mayar da Soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka ringa faɗar abubuwa waɗanda suke hankali ba zai ɗauka ba ga cewa wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wannan shine girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda hankali ba zai ɗauka ba. Waɗansu an gina su akan hadisan ƙarya, kamar yadda Imamu Zahabi ya ce makamin annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a tabbatar da shi da hadisan ƙarya, saboda abu ne wanda yake bayyananne, wanda yake aka saukan masa da iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, aka ga wata ya dare, wanda aka saukan masa fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, aka yi ƙalubale kan a zo da aya irin tasa. Allah ya ce in ba ku yi ba kuma ba za ku taɓa yi ba, kuma ba a yi ba a tarihi. Wanda sahabbai suka ga ƙulƙulowar ruwa daga hannunsa, wanda sahabbai suka ga yadda ake sanya albarka na abinci a cikin ɗan ƙanƙanin abinci, yadda waɗanda suka ga nasara tana sauka, mala'iku suna sauka yayin da yake jihadi, wanda duk suka ga waɗannan abubuwa, ai baka buƙatar sai ka kawo labaran irin su wani tamalmatu sannan ka tabbatar da, sannan ka ce za ka tabbatar da waye Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yanzu in kana buƙatar ka san mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka buƙaci tatsuniya? Ba ka buƙatar tatsuniya. Saboda haka wannan shine zai nuna mana yanda za mu bambance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Kuma muna matsanancin buƙatarsa a wannan al'umma yanzu, saboda yanda kafofin sada zumunta suke saurin yaɗa labari ko ƙarya ko gaskiya. Don haka mutum yana buƙatar furqan, yana buƙatar mizani wanda zai tantance, kuma mizanin nan shine ilimi sahihi. Kuma ilimi sahihi ɗin nan, ‘yan uwa, shine abinda ‘yan uwanku malaman sunna da almajiran sunna suke ƙoƙarin yaɗawa, domin shine ilimi sahihi. Ilimi sahihi a cikin addinin nan ba a cikin wato da'awa yake ba, ba a cikin manya-manyan alkyabbu da manya-manyan rauna ta ku gana sa rauni, ba a nan yake ba, a cikin abin da za a danganta shi zuwa ga asalin addinin nan shine Alkur'ani da sunna da tafarkin magabata na ƙwarai. A wannan asasi ne da wato ko sau nawa aka nanata shi, wato ba a yi tsawon magana ba, kuma ba a yi maimaitawa wanda yake ba ta da ma'ana ba, saboda duk wanda ya san irin haɗarin da muke ciki a cikin wannan al'umma zai san cewar muna buƙatar rigakafi, muna buƙatar garkuwa. To garkuwar shine ta ilimi na alkitabu was sunna, wanda kuma shine abinda malaman sunna suke ƙoƙarin karantarwa, wanda za su karantar da al'umma tafsirin Alƙur'ani da littattafan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwa da sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su na magabata na ƙwarai suke a kai littattafansu. Waɗannan su ne abin da yake garkuwa ga al'umma. Allah, muna roƙon ka ba mu wannan garkuwa. To soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda duk muka sani, tana daga cikin mafiya girman al'amuran imani. Imani ba zai tabbata ba sai da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban dalilin, babban abin da ya bambanta gaskiyar imani da ƙaryar imani, gaskiyar imani na muminai da ƙaryar imani na munafukai, daga ciki soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su munafukai ba su so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su kuma muminai sun so Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta gaskiya. Kuma domin wato sahabbai, wato domin gargaɗi ga munafukai akan wato abin da suka yi na wanda ya bayyana rashin soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya musu gargaɗi, ya musu narko da uquba wadda duk wanda yake da haƙiƙanin soyayya Ta ishe shi uquba. Shine uqubar ba za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su sake fita yaƙi tare da shi ba. Wannan ita ce uqubar da saboda kowane masoyi yana so ya kasance tare da masoyinsa. Allah ta'ala ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. Idan suka zo suka nemi izininka, in Allah ya mayar da kai zuwa gare su bayan yaƙin Tabuk, suka nemi izinin su fita tare da kai, ka ce ba za ku taɓa, ba za ku sake fita tare da ni ba, ko ba za ku sake yaƙin abokan gaba tare da ni ba. Wannan ya ishe su bala'i. Shi yasa sahabbai saboda su suna da gaskiyar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya isa narko a gare su. Ta yaya za ku suranta cewa yau gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita ko kuma ba ku fita ba, zai tafi yaƙin abokan gaba ba kwa tare da shi, in dai kuna da gaskiyar imani? To kun ga wannan ya nuna mana sifar soyayyan nan ita ce fasil tsakanin sahabbai da kuma munafukai. To a sau da yawa ana magana so ita soyayya, kamar yadda Alƙadi Iyad ya faɗa, shine karkatar zuci ya zuwa ga wato abin da kake son sa, zuciyarka ta karkata ya zuwa gare shi, in ma bisa wato saboda sifar wannan abin, wa in ma saboda irin wato jin daɗi da kake da shi a cikin ƙwaƙwalwarka tare da shi, kana jin daɗin a ce kana son sa ɗin, kana jin zuciyarka ta karkata zuwa ga abin da zai daɗaɗa maka tunaninka da hankalinka, ko kuma saboda alheri da ya maka. Yace duk waɗannan ma'anoni sun haɗu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi kyakkyawar sifa wanda kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa idan ka haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam kana fatan haɗuwa tare da shi, sai ka ji ba wanda kake so ka masa saboda kyan sifarsa. Idan ka haɗu da shi ba zata, sai ya sa maka kwarjini. Shi yasa ne waɗansu daga cikin malamai yake cewa mata da suka ga Annabi Yusuf sun fitinu da shi, amma mata da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Allah abin da Allah ya bashi na sifar kyau ba su fitinu da shi ba saboda abin da Allah ya bashi na kwarjini, tare da abin da Allah ya bashi na kwarjini. To sannan kuma ga irin tunani na hankali, in ka zauna tare da shi majalisinsa majalisin ilimi ne da kunya, kamar yadda Anas ya faɗa. Saboda haka kullum tunanin haɗuwa da shi abu ne wanda zai daɗaɗa maka kwakwalwarka da tunaninka da zuciyarka. Sannan kuma in ka tuna irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi da cewar tare da Annabi sallallahu ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam gare ka, sai ka ga ba wanda kake so ka masa. Kamar yadda yake sallallahu alaihi wasallam, inni mumsikun bi hujazikum, ina riƙe da madauran kwarjallanku, ina riƙe da ku. Wato kamar mutumin yadda ya sifanta misalinsa, ya ce kamar mutumin da ya kunna wuta ne, sai irin gana da fari suka zo suna so su fada, shi kuma yana ƙoƙarin hana su, ce to ina riƙe da madauran zanin ku, kuna ƙoƙarin ku kuma ku kuce daga gare ni. To irin wannan yanda duk wani kankanin abu da zai cutar yana ƙoƙarin ya ɗauke sahabbai daga gare shi, har ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, abin da yake zai wahal da ku mai buwaya ne a gare shi, mai kwaɗayi ne gare ku. To wannan yana wajabta wato soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sanya soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi daga cikin wajiban addini, domin a Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko a kan mutum ya fifita abin da yake da soyayya ta ɗabi'a da ita a kan san Allah Da san manzansa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ya faɗi waɗannan abubuwa wanda suke mutum yake da soyayya ta ɗabi'a da su, iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da matayen aure da dangi da dukiya wadda mutum yake neman ta, da kuma tijara wadda yake yin ta, kasuwanci da yake jin tsoron za ta ruguje, da kuma gidaje na jin daɗi wanda yake farin ciki da su. In ya fifita su akan san Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da jihadi a tafarkin Allah, to Allah sai ya masa alwa'id, ya masa narko, fatarabbasu, ku zauna, wato ku yi haka din, in kun ga wannan zai kai ku har sai al'amarin Allah ya zo. To sannan Allah ya sifanta, ya danganta su da in sun yi wannan, ya danganta su zuwa ga fasikanci in har suka yi haka. Ko bayan ya danganta su zuwa ga fasikanci, ya tabbatar musu da rashin shiriya. Kun ga abubuwa guda uku duk Allah ya faɗa akan mutum ya fifita wani abu na ɗabi'arsa na duniya akan son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma'ana ita sahabbai suka ɗauka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar musu da ita a inda ya zo a hadisin Anas da Abu Huraira radiyallahu anhuma, dukkaninsu suka ruwaito wannan hadisin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai imani ba har sai na fi soyuwa a gare shi bisa mahaifinsa da ɗansa da kuma mutane baki ɗaya. To kaga waɗanda kake so da soyayya ta ɗabi'a, imaninka ba zai cika ba har sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da su. Haka za ka kwatankwacin wannan hadisin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Ka duba ka suranta irin yadda Sayyidina Umar zai ji daɗin wannan. Sai ya ce wallahi ya Rasulullah, ka fi soyuwa a gare ni bisa dukkan mutane, sai dai bisa komai sai dai raina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ya Umar, har sai na fi soyuwa a gare ka hatta bisa ranka. Sai ce to wallahi ya Rasulullah, wato bayan ta'ammuli da Umar yayi, ka fi soyuwa a gare ni hatta bisa raina wanda take tsakankanin kirjina. Sai ce al'ana ya Umar, to yanzu ya Umar. To kaga kun ga wannan ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu yadda sansa yake da kuma yadda sansa ya waje bai kasance. To a bisa haka suka so shi fiye da dukkan mutane, kuma wannan soyayya ita ce ta bayyana a mawaƙif daban-daban, a matakai daban-daban. Na farko dai, Alƙadi Iyad rahmatullahi alaihi a cikin Ashifa ya bayyana irin soyayyar sahabbai da as-salaf ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma haƙiƙanin wannan soyayyar da mazahirinta da kuma ladan da ke cikinta. Daga cikin mazahir na soyayya shine wanda kake so kana so koyaushe ka kasance tare da shi, wanda kake so kana so koyaushe ka kasance tare da shi. To sahabbai sun kasance suna son kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mu ɗauki Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar ya zo wajensa ya nemi izini, ya ba shi izini shi ma ya hijira ya tafi Madina. Sahabbai lokacin nan muhajirun suna tafiya Madina. Sai ya zo ya nemi izini shi ma a ba shi izini ya hijira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, dakata, la'alla Allah zai kawo wani al'amari. Bayan nan da izini ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan hijira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya ma Sayyidina Abubakar. Da ya gaya ma Sayyidina Abubakar wannan cewa Allah ya min izini kan na hijira, sai ce as-suhbata ya Rasulullah, ya ce in zamanto sahibinka ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Dan daɗi Abubakar ya kuka. Aisha ta ce ban taɓa sanin cewa ana kuka saboda murna ba Sai da na ga kukan Sayyidina Abubakar dan murnar da yayi cewa zai kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajen fitan nan da suka fita, ya kasa tsayawa waje ɗaya, sai ya tsaya a bayansa, a yi tafiya kaɗan sai ya zo gabansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ka kasa tsayawa a waje ɗaya, ka zo ta baya, ka zo ta gaba. Ya ce, ya Rasulallah, ina tsayawa a bayanka saboda kada ina tunanin za a biyo ta bayan mu don in kare ka. Sai kuma in tuna cewar kar an sanya 'yan dako a gaba su same mu, sai in wuce gaba. To haka suka yi hatta wannan suhba da a sayyidina Abubakar ya yi shine hatta wato a aljanu na muminai sai da suka yi a cikin abiyatunsu wanda Ibn Hisham ya kawo yayin da suka je haimar Ummu Ma'bad. Yayin da suka je haimar Ummu Ma'bad, suka nemi a akuya da za su tatsi nononta. Akuyan nan ke ƙasar sace ba ta ba da nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hantsan ya tatsa, nono ya kwarara, suka sha. Ta yi mamaki. To a lokacin nan Quraysh suna ta tunani ina Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace hanya ya fuskanta, har sai da suka ji Alhatif yana magana, yana jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini halla haimata ummi ma'badi huma nazala bil birri wartahala bihi fa aflaha man amsa rafiqa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tace Allah yayi kyakkyawan sakamako da kyakkyawan sakamakonsa. Rafiqaini, waɗansu abokan tafiya su biyu da suka zo haimar Ummu Ma'bad, suka ce huma nazala bil birri, sun sauka tare da nagarta, wartahala bihi, suka tafi da wannan nagartar tasu. Tace fa aflaha man amsa rafiqa Muhammad, wanda ya zamanto abokin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabauta. Sayyidina Abubakar kenan. Kun ga, ku duba, gashi nan muna karantawa, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Wannan suhbar da ya nema, Allah ya tabbatar masa da ita. To haka suka yi gaskiyar soyayya gare shi, Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da wannan matsayi. To daga cikin mazahir ɗin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, son kasancewa tare da shi a rayuwar nan, su ne al'ash'ariyun, tsafira Abu Musa al'ash'ari, wanda suka zo Makka, suka zo Madina a shekara ta 7 bayan hijira, bayan fatuhu Khaibar. Da suka taho a hanya suna waƙe, suna gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba, gobe za mu haɗu da masoya Muhammadu da rundunarsa. Haka suke ta wannan rajis. To har bayan, har lokacin mutuwa, haka Bilal kwatankwacin wannan aka ruwaito, da mutuwa ta zo masa, matarsa tana kukan bakin cikin rabuwa, shi kuma yana kukan farin ciki, yana yawa farha, ya farin ciki na, gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, gobe zan haɗu da masoyana Muhammad da rundunarsa. To wannan ita ce haƙiƙanin soyayya. Kaga har bayan mutuwa ba rayuwar suke so ba, so suke su je su haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kewaye shi da yan fitina suka zo. Ya yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, tuftiru indana, zaka karya azumi wajen mu, wato zaka yi buɗe baki tare da mu. Ran nan yana azumi. Daga cikin dalilan da Sayyidina Usman ya ce kar wanda ya zo ya ce zai kare shi, ya karɓi wannan bishara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kan zai haɗu da shi.
Zai yi iftar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun fifita haɗuwar da shi a bisa ci gaba da zama a nan rayuwa ta duniya. Kun san labarin da ake bayarwa wanda aka ce wai ya ce Allah kai ni Madina in mutu can. Da ya je Madina ya ji yana ciwon kai, sai hankalinsa ya tashi, so yake ya dawo gida. Ya ga kan cewa kar ko Allah ya karɓi addu'ar tasa ce ita ce ta zo a Madina. To ka duba waɗannan, su mutuwar suke so in dai za ta kai su zuwa ga haɗuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin mazhabin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sahabbai suka yi shine wato fifita shi da suka yi akan dukkan wani masoyinsu ko na kusa da shi. Mun ga dai yanda Sayyidina Umar ya ce na fi son ka bisa raina ya Rasulullah. To haka kuma waɗanda yake so suka fifita su akan waɗanda su suke so. Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ya farlanta raba dukiya wanda ake yi kamar albashi na shekara wanda ake raba ma musulmi daga dukiyar fai'u da ta zo. Ana raba dukiyar nan gwargwadon sabiqa ta musulunci. Almuhajirun as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin ga nasu, min al-ansar ga nasu. Sannan waɗanda suka zo walladina taba'uhum, wanda suka zo bayan suka musulunta bayan sulhun Hudaybiya. Sannan a zo wajen yaran sahabbai, a wajen ƴaƴan sahabbai sai an fara da ƴaƴan al-muhajirun al-awwalun kafin a zo kan ƴaƴan sauran. To da Hassan da Hussein da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhum ajma'in dukkan ƴaƴan sabiquna ne. Hassan da Hussein ƴaƴan Sayyidina Ali, Abdullahi bin Umar dan Sayyidina Umar, matsayin su ɗaya yake, duk ƴaƴan al-muhajirun al-awwalun. Idan Sayyidina Umar ya zo rabo na Hassan da Hussein sai ya ninka musu bisa abin da yake ba mu Abdullahi bin Umar. Sai Abdullahi bin Umar ya ce ta yaya za ka ba su ninkin abin da kake bani bayan matsayin mahaifinsu shine matsayin mahaifina, kuma matsayina shine matsayinsu, ta yaya za ka fifita mu? Ya ce eh, ya ce saboda mahaifinsu ya fi soyuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa mahaifinka, kuma su sun fi soyuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa kai. Suka fifita, ya fifita soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan soyayyarsa. Sayyidina Abubakar yakan ce wallahi ya Rasulullah, na fi so a ce Abu Talib shine ya musulunta ba Abu Kuhafa ba, saboda na san za ka yi farin ciki da musuluntar Abu Talib bisa musuluntar Abu Kuhafa. Haka yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fifita abin da yake so bisa abin da shi nasa ne. Haka Sayyidina Umar ya kalli Abbas ya ce wallahi na fi farin ciki da musuluncinka bisa a ce Al-Khattab shine ya musulunta ba kai ba, saboda kusancinka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutane haka suka ɗauke shi sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce wata ran Usama majina ta fito a hancinsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannunsa ya katse masa majina da hannunsa. Sai ta ce ya Rasulullah, ƙyale min in katse masa mana. Yace la, ya ce ya Aisha, fa ahibbihi fa inni uhibbuhu, ki so shi dan ni ina son sa. Kuma Usama sa'anta ne fa, kamar yadda Zahabi yake faɗa. Yace wa kana fi sinni Aisha, shekarun su ɗaya. To ka duba yanda shi kansa ya nuna musu abin da ya zamanto shi yana so, to su so shi, saboda shi ne zai sa Allah shi ma ya so su. A bisa wannan suke fifita tsiransa bisa tsiransu a rayuwa baki ɗaya. Ka duba kissar wannan matar ta Banu Dinar wadda At-Tabarani ya kawo ta, kuma tana cikin sira ta Ibn Hisham, wadda Al-Waqidi ya ambace ta da sunan Sumaira bint Qais, wadda aka kashe mahaifinta da mijinta da ɗan uwanta.
A wajen yaƙin Uhud. Duk su uku aka kashe su. Tana yawo aka gaya mata cewa an kashe waɗannan dangin ki nemi lada. Sai ta ce ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaya labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai a ce mata huwa bi khairin, huwa bi khairin bihamdillahi ala ma tuhibbin. Ta ce yana nan lafiya, alhamdulillah, a halin da kike so haka zaki gan shi. Sai ta ce dulluni alaihi, ku nuna min shi. Da aka nuna mata ta gan shi, ta ce kullu musibatin dunaka jalal. Dukkan wata musiba in dai ba musiba ce da kai ba, sauƙi ce. Jalal aika saghira, wato kaɗan ce. Haka Sa'ad ibn Mu'adh, kun san a lokacin yaƙin Uhud ba waɗanda a cikin taron su, daga cikin waɗanda a cikin taron su suka fi kowa samun waɗanda aka kashe su su ne Banu Abdul Ashhal da ƴan Aus, wanda Sa'ad ibn Mu'adh shine sayyidin su, da Banu Salima, su suka fi kowa samun waɗanda suka yi shahada. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa da su, ya gaya musu su nemi su yi haƙuri. Sai Sa'ad ibn Mu'adh ya ce ga mahaifiyarsa, ya ce ga mahaifiyarsa Kabsha al-Ausiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata ta'aziyya da mutuwar ɗanta, shine Al-Bara ibn Mu'adh, wanda shi ma an kashe shi, ɗan uwan Sa'ad ibn Mu'adh a wajen yaƙi. Tana ganinsa kafin ma ya mata ta'aziyya, ta ce dukkan in dai musiba ta zamanto ba da kai ba ne, to wannan musibar ba musiba ba ce, wannan musibar ba musiba ba ce. Gashi ta rasa ɗanta. Haka Talha bin Ubaidillah, mun san abin da ya yi a wajen yaƙin Uhud. Mutane su tabi'ai daga cikin su Qais ibn Abi Hazim al-Mukhadram ya ga hannun Talha ya shanye, ya shanye. Yace me ya shanye maka hannunka? Yace saboda kare kibbau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Uhud. Shine ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kibiya tana zuwa yana kare ta. Ya tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Rasulullah, kar ka dago kanka, kar wani abu ya same ka. Har hannunsa ya yanke, ya shanye. A cikin wannan hali ya ga wani daga cikin Banu Amir ibn Lu'ay yana kurari, yana ɗauke da wani dogon mashi, yana caka shi, yana jansa akan wani ingarman doki, yana cewa in dai na haɗu da Muhammad sai na sare gwiwar dokinsa na kashe shi. Talha bin Ubaidillah yayi kurari, yayi kansa, ya finciko shi, ya kashe shi. Yayin da yake wannan, aka sari Talha da sara a kansa, wanda ya zamanto kamar salib. Sara ɗaya ya same shi a tsakiyar kansa, sara ɗaya kuma ya zo kaucewa ya same shi a gefe, saboda haka sai ya kamar cross a kansa, ya yi jina-jina ya faɗi, an ɗauka ya mutu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bibni ammik, je ka ka nemi ɗan babbanka. Da yake da Sayyidina Abubakar da Talha bin Ubaidillah duk daga Banu Taym ne, duk Taymiyyu ne daga cikin Quraysh, gidansu ɗaya. Ya je ya samu Talha, ya samu Talha aka bashi ruwa ya farfado. Yana farfadowa shi ma ya ce menene labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Abubakar ya ce huwa bi khair. Shi ma haka ya faɗi wannan kalmar kullu musibatin dunahu jalal, dukkan wata musiba ba musiba da rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sauƙi ce. Irin wannan fifitawar haka ta zo a kissar Zaid ibn Dafina, wanda ita ma kissa ce mashhuriya. Zaid ibn Dafina wato yana cikin Sahabbai da wato aka yi musu, aka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sha'aninsu. Akwai Khalid ibn Sufyan al-Hudhaili, wanda ya je yana gangami na mayaka domin su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa Abdullahi bin Unais. Abdullahi bin Unais wanda yake zaune a wajen gari na Madina, wanda ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ka gaya min daren da zan rinka zuwa Madina domin ƙaunar Lailatul Qadr, saboda ba zan iya zuwa kullum ba a cikin goman ƙarshe. Ya ce ka zo Lailatul Talata wal 20, daren 23. Shi yasa Malik ya ce wannan daren mutanen Madina suka ce mata Lailatu Abdullahi bin Unais, daren Abdullahi bin Unais. To shi Abdullahi bin Unais, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga Khalid ibn Sufyan al-Hudhali yana tattara mayaka domin su zo su yaƙe ni. Yana tattara mayaka domin su zo su yaƙe ni. Yace saboda ka je ka kashe shi. Sai ce ya Rasulullah, ya zan gane shi? Yace in ka gan shi zai tuna maka da shaiɗan. In ka gan shi zai tuna maka da shaiɗan. Yace me alamar wannan ya Rasulullah? Yace kana ganin sa za ka yi makyarkyata. Sai ko ya je yana ganin sa ko sai ya makyarkyata. Kun ga irin dama irin waɗannan ba yau ake irin wannan bokancin ba da shaidancin da sauransu. Yace kana ganin sa ka ga shaidan. Almuhim ya kashe shi. To shine kabilan Hudayl suka je suka nemi yadda za su samu gangami don su ɗauki fansa. Suka samu waɗansu daga kabilan Mudar, suka je suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba su wanda za su karantar da su Alƙur'ani. Suka tafi ƙarƙashin Asim ibn Zaid ibn Thabit, Asim ibn Thabit ne ƙarƙashinsa suka tafi. Suna zuwa wani dutse sai suka haɗu da 'yan ƙabilan, suka ce ko su sauko a matsayin bayi za su je su sayar da su a Makka ga Quraysh da Hudayl, ko kuma su yaƙe su. Asim ya ce ba zai sauka akan alƙawarin kafirai ba, ya ce sai dai su zo su yaƙe shi. Aka yaƙi suka kashe shi. Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare gawarsa daga danda Quraysh sun ce sai a ɗauki jikinsa a je a kai musu. Allah ya turo zuma da suka zo za su ɗauke shi, ta kore su, Allah ya tsare gawarsa. To shi Khubayb ibn Adi da Asim da Zaid ibn Dafina su suka miƙa wuya, aka je aka sayar da su ga Qurayshawa. Shi Khubayb ibn Adi suka je Tan'im, shi Khubayb ibn Adi suka kashe shi a cikin, suka kashe shi shi ma a wajen haram. Shine kafin su kashe shi ya ce su ba shi dama yayi sallah raka'a biyu, wanda wannan ta zamanto asasi na wanda yake zai fuskanci mutuwa yayi wannan sallar raka'a biyu. Shi kuwa Zaid ibn Dafina sun tafi da shi Tan'im za su kashe shi. Shine Abu Sufyan ya ce masa ya Zaid, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya ce ya Zaid, zaka so a ce a nan inda kake maimakon kai a ce Muhammad ne, shi ne za mu je mu kashe shi mu tsire shi, kai ko kana zaune cikin iyalanka. Ya ce wallahi a nan ba na fata a ce a ko'ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ce kaya tana sukansa, ni kuma ina zaune a iyalina ina cikin jin daɗi. Shine Abu Sufyan ya ce ban taɓa ganin soyayyar mutum ga mutum ba irin soyayyar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Muhammad. To haka suka fifita soyayyarsa akan tasu soyayya, haka suka ba shi kariya fiye da yadda suke kare kansu da iyalansu da 'ya'yansu, kuma mazansu da matansu, haka suke akan wannan. Ku duba waɗannan samari na Ansar da suka je yaƙin Badar, suka ce su suna neman Abu Jahal ne saboda sun ji shine yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je sai da aka nuna musu shi suka kashe shi.
Saboda kishi cewa wai wannan shine yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce za mu shiga isos ɗin, suna da yawan gaske, amma ya ishe mu wanda kuma da shi ne zan kare kissar abin da Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi ya ba da labari lokacin sulhun Hudaybiya, yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi. Da ya zo, shi ne wakilin Quraysh a wajen sulhun Hudaybiya. Da ya zo, bisa al'adar da suka saba, yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙa hannunsa zai shafa gemunsa. Al-Mughira bin Shu'ba yana tsaye a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da takobinsa. Idan ya miƙa hannunsa zai shafa gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tankuɗe hannun da makamar takobin, tankuɗe, ya ce baka isa ba. Shine abin ya bashi mamaki. Ya ce ya je wajen sarakuna, ya je wajen fadar Kaisar sarkin Rome, ya je fadar sarkin Farisa, ya je fadar Najashi, bai taɓa ganin wani sarki ana girmama shi ba yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya yin kaki face sun kafa sun tabri kakin nan sun shafe jikinsu da shi. Idan yayi alwala, kamar kokawa suke akan karɓar sauran alwalarsa. Ba sa iya kasa ido su zura masa ido suna kallonsa saboda kwarjini, ba sa iya haɗa su zura masa ido suna kallonsa. In yi magana sai su sunkuyi da kansu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sarki ne jabberi ba, ba Fir'auna ba ne, balantana ce za a ji tsoronsa. Bal mai rahama ne, mai jin kai ne. Wata mace da aka kawo ta wajensa saboda kwarjini take makyarkyata, ya ce sauƙaƙe ma kanki, ni ɗan mace ne baƙuraishiya wadda take cin naman kilishi. Ya kwantar mata da hankali saboda sauƙin kansa, saboda sauƙin kansa. Hatta yaro mulaƙafa yake da shi. Ka duba wannan, ka duba Abu Umayr, ya Aba Umayr, ma fa'ala Nughayr, yake gaya masa. Saboda haka bai zamanto cewar wanda yake da abin da zai a ce ana jin tsoronsa ba, kamar yadda sarakunan duniya suke. Ka san sarakunan duniya ko dan fadawa za su ce maka ladab, ka yi ladab. To shi kuwa babu wannan, bal kamar yadda wannan matar da ya ganta a cikin makabarta ta ce, da ta zo gida ta ce falam ajid inda hu bawwabi, ban samu sarakan ƙofa a kofarsa ba, ba shi da sarakan ƙofa. Ibn Hajar ya ce ɗabi'arsa kenan, in yana tafiya baya tafiya irin sarakunan duniya, yana tafiya mutane na bin sa a baya, baya wannan. Saboda haka ne ma yayin da ya zo ya mata wa'azi, ita matar bata gane cewa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda abin da sahabbai suke da shi na gaskiyar imani da sanin cewa wannan rasulu rabbil alamin, manzan ubangijin talikai sallallahu alaihi wasallam. To tabi'ai ma haka suka zo suka yi, suka ga yadda sahabbai suke. Amma kaga tare da wannan ba su ɗauke shi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabci ba, ba su rinƙa masa ganin cewa wani wanda ya san gaibu ba, ba su sufanta shi da haka ba. Bal ɗan ƙananan 'yan mata na Ansar da suna waƙa suna cewa wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghadi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu ya san abin da gobe za ta kawo. Sai ya ce amma hadha fada'i, wannan kada ki faɗa. Wani mutum ya zo ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so. Ya ce ataj'aluni lillahi nidda, qul ma sha Allahu wahda.
Ni za ka sa kini tare da Allah, ka ce Allah shi masha Allahu wahda, Allah ya so shi shi kadai. Saboda haka soyayyarsu gare shi bata sanya su sun wuce iyaka ba, kamar yadda ya ce musu sallallahu alaihi wasallam, la taquruni kama atarat la taquruni kama atarat an-nasara ibn Maryam wa qulu Abdullahi wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce iyaka wajen yabo a gare ni kamar yadda nasara suka wuce iyaka wajen yabo ga Annabi Isa. Ku ce bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk irin yaban da za su yi masa, a iyakar abin da suka tsayar da shi a matsayin bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu waɗanda suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan matsayi da wannan soyayya, ta yaya za ku suranta kan cewa sun ha'inci Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam? Ba zai taɓa surantuwa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida akan cewa ba za su haɗu akan bata ba, ba za su haɗu akan bata ba. Kuma abinda suka nuna matabi'ai kenan. Kuma irin wannan soyayyar ita ce soyayya ta gaskiya, ba soyayya ta ƙarya ba. Soyayya ta gaskiya shine ya zamanto abinda duk aka ce maka masoyinka yana so, kai ma ka so shi. Shi yasa komai suke cewa me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu kaza. Kai hatta abinci in aka ce ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, kamar Anas yana son addubba saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ta. Yana son cin naman karfata saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita yake so. Ka duba Abdullahi bin Umar, duk abin da ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, hatta mutane sukan ce muna jin tsoron taɓin hankali a gare shi, don wata ran ya zo wucewa ta wani waje sai kawai hajiya sun kuyar da kai, aka ce wannan fa meye ka sun kuyar da kai? Ya ce lokacin mun bi wannan hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani reshe a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so da ya sunkuya kar ya taɓa reshen, shine ni ma tun da ya sunkuya kullum na zo wajen nan sai na sunkuya. Ka ji irin wannan mubalaga wajen son cewar duk abin da ya yi a ce sun to wannan ita ce hakikanin soyayya ta gaskiya. Amma kana da'awar kana son mutum, amma tsakaninka da shi kamar tsakanin gabas da yamma, wannan soyayyar karya ce, wannan ba soyayya ba ce. Kuma duk wanda ya ce yana wannan soyayyar, shi yasa duk wanda ya ce yana wannan soyayyar Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya ba mu mizani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ce ne in dai kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku ya gafarta muku zunubanku. To wannan ita ce wato mazhari na soyayya ta gaskiya, wato muwafaqa da wanda kake so a cikin duk abin da yake so. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yayi a duniya, amma babu wanda aka kiyaye shigensa da ficensa, zamansa da tashinsa, shigarsa da fitarsa, kwanciyarsa da farkawarsa, tafiyarsa da zaman gidansa, ibadarsa da shigarsa da kasuwa, duk wani abu nasa, ba wanda a duniya aka kiyaye wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai mutum ɗaya a tarihi ku kawo. Idan akwai mutum ɗaya a tarihi ku kawo. Shi yasa kafirai yayin da suka faɗi mutum 100 wanda suka fi kowa tasiri akan duniya, suka faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya san tarihi ya san babu wani. To ba wani abu ne ya sanya aka kiyaye wannan ba, saboda komai nasa sallallahu alaihi wasallam, komai nasa abin kiyayewa ne, abin isarwa ne. Hudhaifa yace babu wani tsuntsu wanda yake tafiya face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ilimi a kansa. Zama da shi kullum a cikin ilimi, shi yasa saghira wa kabira na Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito.
Har Yahudawa suke ma musulmi gibta, suna mamakin abin da musulmi suka yi a kansa. Laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Annabinku ya koya muku komai, hatta tsuguno yanda za ku ya koya muku. Salman ya ce ajal, ya ce haka ne. Sannan ya karasa wannan hadisin na istiqbal da istidbarul qibla. To ba wani abu ne yasa aka samu wannan ba, illa abin da Allah madaukakin sarki ya tsara ma wannan al'umma na kan cewa ita ce al'ummar ƙarshe, kuma annabinta sallallahu alaihi wasallam shine haskensa wanda ba zai taɓa gushewa ba, ba zai taɓa gushewa ba. Ko babu shi, ko babu shi, al'umma ba za su taɓa haɗu, ba za su taɓa cewa ga baki ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, wanda da wannan zan kare magana ta, ya ce babu wani annabi face ya gargaɗi al'ummarsa akan fitinar dujal. Babu wani annabi face ya gargaɗi al'ummarsa akan fitinar dujal. Duk fitinan da muke gani kaɗan ne akan fitinar dujal. Ya ce idan ya bayyana wa ana bayyana azhurikum, ina cikin ku, ya ce ni garkuwa ne ga kowane musulmi. Amma in ya bayyana bana cikin ku, to kowane musulmi ta kansa. Kaga ya nuna mana, ya bar mana, ko baya cikin mu, abinda zai zama to shine kariyar mu. Wannan ishara ne ga ƙarfin haskensa, cewa har Allah ya naɗa ƙasa da duk fitina da za ta zo, ko fitinar dujal ce, hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ko da baya nan, isma ne, kariya ne, garkuwa ne. Saboda haka mu riƙe wannan haske, mu so shi sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda za mu so wani abu na rayuwar mu. Mu girmama sha'aninsa, mu ɗaukaka al'amarinsa, mu kare sunnarsa, mu so waɗanda yake so, mu kare mutuncinsa na alayensa da matansa da sahabbansa da kuma duk masoya sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, Anas ibn Malik ya ce wata ran wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gab da zai fita daga masallaci, a daidai katakon ƙofa, a daidai wato a katakon ƙofa na fita daga masallaci. Ya ce ya Rasulallah, mata sa'a? Ya ce ya Rasulallah, yaushe sa'ar alkiyama za ta tashi? Ya ce ma a'adatta laha, wani tanadi kai mata? Ya ce ma a'adattu laha kathira siyam salatin wala siyamin wala sadaqa, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Ya ce ban mata tanadin yawan sallah da yawan azumi da yawan sadaka ba, amma ina son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce anta ma'a man ahbabta, ya ce kana tare da waɗanda kake so. Anas ibn Malik ya ce ba mu taɓa farin ciki irin farin cikinmu da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kana tare da wanda kake soyayyarsa, kake son sa. Sai Anas ya ce wa ana uhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum fil janna. Yace to ni ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, kuma ina ƙauna kasance tare da su a cikin aljanna. Bukhari ya rawaito wannan. Kwatankwacin wannan riwayar shine hadisin Thauban, wanda Al-Baghawi ya ce shine dalilin saukar da ayar man yuti'i wa man yuti'i Allah wa Rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Thauban saboda tsananin soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan in ya tafi gida, in ya taho a gigice yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me yasa Thauban? Ya ce ya Rasulullah, so nake ya zamanto ina ƙoshi, ina cika da ganinka, saboda in har Allah ya sa ni a cikin aljanna, kai kana tare da annabawa, ba zan ganka ba.
Saboda haka ni shi sai nake ta so in ta ganin ka anan. Sai Allah ya saukar da wa man yuti, wanda duk ya ba Allah da manzansa, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su da daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, kuma madalla da waɗannan a matsayin abokan zama. Allah ka sanya mu ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Allah ka sanya mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa mu tare da shi a cikin aljanna, ka sanya mu cikin min ahli shafa'atihi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Mun ji bayani yan uwa dalla dalla daki daki. A dunkule, malam sai da ya ambaci hadisai sun kai 19. Kaso biyu cikin ukunsu suna cikin ko Muslim ko Bukhari, kashin ƙarshe kuma Mu'jam Tabarani, Ibn Majah. Ya ambaci asar kuma sun kai guda 18. Ya ambaci aya guda biyar. Kuma malam ya gaya mana daga tushe mecece wannan soyayya da kalami wanda yake kwankwasa zukata, kai ka ce yanzu aka taɓa jinsa. Malam ya faɗi matakai na wannan soyayyar da yadda sahabbai suka nuna tsantsar soyayyarsu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ambaci matakai guda takwas. Ya ba da misalai daga cikin Almaghazi na al-Imam al-Waqidi da sira ta Ibn Hisham, misalai da sun kai guda tara. Duka dai malam a ƙarshe ya fito mana da tsantsar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuna masa ƙauna. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa jinkiri da lafiya domin mu ci gaba da kwankwada, mu ci gaba da kamfata daga wannan tarbiyya tasu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan lacca da ake gabatarwa ana yaɗa ta live a Africa TV da kuma Aminci FM mai mita 300.9, sannan Sunna TV za su saka da misalin ƙarfe 9 na dare. Kuma ana sanar da 'yan uwa akwai littafin gwani Mala Hafizu Rogo wanda ya rubuta akan sahabbai guda biyar cikin harshen Hausa. Zai yi kyau a neme shi domin ya dace da lecture. Na'am, sahabbai guda 100. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina neman izinin ɗan uwa mai albarka, malaminmu Abu Shubai, Sheikh Al-Qasim Umar Jibril, ya ƙara so ya zauna domin yi wa malam ta'liqi akan abin da muka ji na wannan muhabara. Fatafaddalu, barakallahu fikum. Na'am, na'am. Akwai wani bawan Allah da ya zo karatu, an kira shi shagonsa ya kama da wuta. Yana so zai fita da mota, lambar motarsa Gwale, ga motar da ake so a janye mai don ya fita, Gwale 502 TS. An rufe shi, Gwale 502 TS. A taimaka da Allah a je a janye domin ya ƙarasa inda zai je. Sheikhana, tafaddalu mashkurin, Allah yubarik fikum. Kafin malam ya fara, da izinin malam, malam ya ce a wadatu ga barin tarif. To amma ‘yan uwa, Ce ba ya so. Ce ba ya so. وتزودني بالأشياء.
على رسول الله، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا المبارك خير الجزاء، الشيخ بشير علي عمر، شيخ المالكية، حفظه الله ورعاه. Ya tattauna gaɓoɓi masu yawa kuma masu fa'ida da fa'idan. Haka ɗalibi ya yi magana gaban malaminsa, to yakan zama abu mai nauyin gaske, musamman kuma ga shekuna wa ustazuna wa alimuna wa taju ru'usina الشيخ عبد الوهاب عبد الله حفظه الله ورعاه. To sai zanto wani nauyin kan nauyin ya ƙara ƙaruwa. Amma sai nake tuna wani asar na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Ibn Sa'ad ya fitar a littafinsa Kitabu Tabaqatil Kubra bi isnad sahih, yakan baiwa Sa'id ibn Jubair rahimahullah damar ya miƙe a gabansa yana yin karatu, saboda inda ya yi tuntuɓe ya gyara masa, inda ya yi daidai kuma ya ƙarfafe shi. To da haka nima ina gani a wannan babin zan gwada. Malam ya taɓa ɓangarori mabambanta juna. Da farko ya bayyana al'asbabu zahira, sabuba wanda suke na fili wanda za su sabbaba wa dukkan wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya so shi, ya kaunace shi. Daga ciki halitta da Allah ya yi masa, kyakkyawar halitta, kamar yadda Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kamar yadda yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine mafi kyawun mutane ta fuskar halitta, wato yanayin halittar da Allah ya yi masa, to wannan zai sabbaba ka ƙaunace shi, ka so shi. Sannan kuma ga abin da ya shafi alkhulq, bayan ɓangaren alkhalq, wato kyawawan ɗabi'u da halaye na gari da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Aisha radiyallahu anha tana cewa kamar yadda yake Sahihu Muslim da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal isnadin sahih, cewa menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, tace kana khuluquhul qur'ana, ɗabi'unsa alqur'ani ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa kamar yadda yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha, lokacin da mala'ika Jibril ya fara bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya taho wajen Khadija radiyallahu anha yana ce mata laqad khashitu ala nafsi, lalle na ji wa kaina tsoron wani abu.
Ta ce ai ba abin da zai faru, Allah ba zai taɓar da kai ba. Ta ambaci ɗabi'u da halaye na gari, cewa kana sada zumunci, kana taimakon marashi, kana karfafar abin da yake na gaskiya, kana futta abin da yake na gaskiya. Wannan ɓangaren alkhalq da alkhuluq. Shi yasa al-Busiri cikin Alburda ya ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Wato dukkanin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ya fifice su ta fuskar kyan halitta da kuma ɗabi'a ta gari. Fa kaifa biman huwa dunahu? To ina kuma ga wanda yake ba annabi ba cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan al-asbabu zahira ke, ga kuma al-asbabul khafiyya, abin da yake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala, ganawa da Allah, sallar dare da sauran abubuwa da suka shafi wannan, kamar yadda Al-Mughira ibn Shu'ba, Aisha radiyallahu anhu, sahaba ajma'in, kamar yadda yake Sahih al-Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yakan tashi yana sallar dare, yana ganawa ga Allah har digadigansa su tsatsage saboda daɗewa a tsaye yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan sababi ne wanda zai sa wa bawa bayi na Allah na gari su so shi, su ƙaunace shi. To mala ya mana bayani akan wannan ɓangare ɗin. Sannan mala ya mana bayani game da yanda Allah ya ɗabi'anci ɗan adam kan san kansa, san iyaye, san ‘ya'ya, san mata, dangi, dukiya, gidaje da sauran ababe da suka shafi wannan. To soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba ta zama soyayya har sai in ya zanto sonsa ga manzon Allah ya fifita shi akan son waɗannan ababe. Tunda yanda Allah ya tsara ɗan adam ya ƙawata masa son ababe kamar haka: mata, dukiya da sauransu. Kamar yadda Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To a nan Allah ya ce an ƙawatawa mutum so na sha'awa ga ababen sha'awa, su ne mata, ‘ya'ya, dukiya mai yawa, ababen hawa, lambuna, gonaki. To a yanda ɗan adam yake bisa wannan jarrabawa da Allah ya yi masa, da haka sai ya zanto ya samu kansa a hali na mai rauni a bisa yadda Allah ya tsara shi ta fuskar samar da waɗannan ababe, sai zanto yana cikin jarrabawa. To da haka shi ya sa ma Allah bai bayyana wanda ya kawatar ba, sai ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane, domin nuna cewa ita wannan kawatawar da waɗannan ababe takan ja mutum wani lokaci ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya wuce iyaka, ya ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan lokaci wannan ƙawatawar ta zanto daga shaitan. Idan kuma mutum ya tsaya iyayen da Allah ya tsara masa, iyayen da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya tsara masa, ya zanto son Allah da manzansa shine sama ga dukkan abin da yake ba su ba, to a wannan lokaci wannan kawatawar ta zanto kenan daga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka wannan sai ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sansa ya zanto shine abin fifitawa akan dukkan abin da yake ba shi ba. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah A Kitabul Iman ya ce babun hubbur rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam min al-iman, babin da yake bayani cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana daga cikin imani. Imaninka bai zama imani har sai ka kaunaci manzon Allah sama da komai, sama da komai. Ya kawo mana hadisu Abi Huraira da yake Sahih al-Bukhari, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wato ɗayan ku ba zai amsa sunan mai imani ba har sai na zanto na fi soyuwa zuwa gare shi sama da mahaifinsa da ɗansa da kuma dukkanin mutane. A dukkanin mutane shi ma ya shiga ciki, da kuma dukkan abin da ya mallaka, inda an ambaci iyaye, 'ya'ya, domin duk abin da mutum ya mallaka na dukiya don dai hidimar kansa da 'ya'yansa da abin da ya shafi wannan, to sai zama na son manzo Allah sai ya zanto sama da wannan dukiyar, sama da dukkan abin da ya mallaka. Shi yasa a ruwaya a Sahihi Muslim, Kitabul Iman, da ma Kitabus Sahih Ibn Khuzaimah min tariqi Abdul Aziz, cewa la yu'minu abdun, wa fi ruwaya la yu'minu ar-rajulu hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. To idan bawa ya samu kansa a bisa haka, to a lokacin zai zanto imaninsa ya zanto karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malam ya zo ya buga mana misalai kuma game da yadda sahabbai suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fitar da hadisi al-Mu'jam al-Awsat, haka al-Mu'jam as-Saghir, bi isnadin hasan daga Aisha radiyallahu anha, tace wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya Rasulullah, wato ni abin da yake tada mini hankali yake damuna shine mutuwa za ta raba mu, ko ni in mutu ko kuma kai ka koma ga Allah gaban ni, to san da nake maka to shine abin da yake tada min hankali. To sai Allah ya saukar da ayar wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sannan dab da ƙarshe malaika mana misali irin yadda wani sahabi ya zo ce ya Rasulullah, yaushe kiyama za ta tsayu? Ya ce me ka tana mata? Ya ce son Allah da manzonsa. Ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. To haka kwatankwacin sa ma ya zo min hadisi Abdullah ibn Mas'ud fi Sahih al-Bukhari, haka min hadisi Abi Musa al-Ash'ari fi Sahih al-Bukhari, haka min hadisi Safwan bin Assal al-Muradi fi Jami' at-Tirmidhi wa fi al-Musnad lil-Imam Ahmad bin Hanbal, cewa al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To mutukar muna son manzo Allah so na gaskiya shine irin san da sahabbai suke manzo Allah ne, ba wai so na da awa ba, so na gaskiya, al-hubbul haqiqi, wanda so ne wanda yake tafiya tare da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba wai furta san a baki ba kuma ana saba wa sunnarsa. Shi yasa za mu ga sahabbai duk inda san manzon Allah yake to zaka tadda kuma tare yake da me kula da me ya koyar, me ya karanta. Mala ya ba mu misali akan wannan ga Anas ibn Malik radiyallahu an, kamar yadda yake a Jami'ut Tirmidhi, Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, Musnad li Abi Ya'la al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad bi isnad sahih, cewa babu wani mutum da ya fi soyuwa zuwa gare ni muke son mu gan shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma idan ya zo ba ma tashi mu miƙe saboda abin da muka sani na kinsa ga haka, na kinsa ga haka. Ashe kaga san manzon Allah mai ake nufi bin sa kenan sallallahu alaihi wa sallam. Duk da maganar alqiyamu lahu, alqiyamu ilayhi, alqiyamu alaihi, wannan malam zai muku bayani a karatun sa in kun je. Wallahi ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ƙarshe malam ya take da cewa haka sahabbai suka koyar da tabi'ai. Al-Zahabi ya kawo da Isnadi a littafin sa Siyaru A'lamin Nubala, yayin da yake tarjamar Abida ibn Amr bin Salmani, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Muhammad ibn Sirin, yake cewa wani lokaci Ibn Sirin ya ce da shi, kaga kuwa muna da wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam wanda mun same shi ta fuskar Anas bin Malik. Sai Abida rahimahullah yake cewa ai wannan gashin na manzon Allah ya zanto yana wuri na ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da zinare da azurfa da suke ban ƙasa, ma'ana sama da duniya gaba ɗayanta. Sai Az-Zahabi rahimahullah yake cewa wannan maganar da ta zo daga wannan babban malami Abida huwa mi'yaru kamali hubbi, wato shine ma'auni na nuna cikakken mutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace da za mu samu wani gashi na manzon Allah a yanzu bi isnadin thabit, da isnadi tabbatacce cewa wannan gashin manzon Allah ne, ko wani farcensa ko wani abin da yake mai kama da haka, mutum ya ba da abin da ya mallaka na dukiya don ya samu wannan, shin za a kida shi a matsayin mai alfazaranci? Ba za a kida shi ba. Ya ce don haka ba za ka zo mai imani ba har sai ya zama na wannan shugaban namu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi soyuwa zuwa gare ka sama da kanka da dukiyarka da iyayenka da kominka. Haka Alqadi Iyad ibn Musa rahimahullah a littafinsa Tartib al-Madarik wa Taqrib al-Masalik, yayin da yake tarjamar Asad ibn Furat rahimahullah, wani mutum ya zo ya same shi ya ce, ni wannan hadisin da manzon Allah su suke cewa mutum ba zai zama mai imani ba har sai ya zama na fi soyuwa zuwa gare shi saboda komai, to ina tsoron kada in zanto fa ban shiga cikinsa ba. Sai ce to ka ɗauka yanzu cewa da kana lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah ɗin a gabanka, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a kashe shi, shin za ka iya ba da kanka? Sai ce eh. Za ka iya ba da ‘ya'yanka? Za ka iya ba da dukiyarka? Ya ce eh. Ya ce to lallai wannan shi ne cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda kana jin kanka haka to shi kenan magana ta kare. Mala ya tike mana abu na ƙarshe, ana tuna ban lokaci yayi, batun Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda al-Imam Bukhari ya fitar a Sahih Bukhari, kitabu Fada'il Sahaba, kitabu al-Istizan, kitabu al-Ayman wan Nuzur. Talha ibn Ubaidillah Allah ya ƙara masa yadda, wato wancan na kissar Umar al-Khattab da ya ce ba Rasulullah kai na fi soyuwa na fi ƙauna saboda kaina, shine wanda al-Imam Bukhari ya fitar a Kitab al-Ayman wan Nuzur da Kitab Fadail Sahaba da Kitab al-Istizan. Wannan shi ma yana Sahih al-Bukhari min tariqi Waqi' bin al-Jarrah an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim, ya ce na ga hannun Talha bin Ubaidillah ya shanye gaba ɗaya saboda kariya da yake ba manzon Allah idan an kawo suka da sara. Ruwaya a kitabut Tabaqat al-Kubra ibn Sa'ad min tariqi Abi Usama Hammadu bin Usama an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim, ya ce na ga yatsun Talha, yana abin nufi yatsun ma sun cire gaba ɗaya kuma hannun ma ya samu matsala saboda kariya da yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine kaga hakikanin ƙauna, hakikanin so. Ya zo ma a Kitabul Musnad lil Imam al-Bazzar da Kitabul Musnad li Abi Dawud at-Tayalisi daga Aisha zuwa ga Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu sahaba. Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu yake ba da labarin cewa wato raunukan da Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu ya samu tsakanin suka da harbi da yanka sai da suka kidaya wuri sama da wuri 70. Duk da isnadin da akwai Ishaq ibn Yahya ibn Talha, wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce matrukul hadis, kamar yadda yake Kitabul Ilal li Abdullah, aka Yahya ibn Ma'in Ya ce da'if kamar yadda yake tarihu Yahya ibn Ma'in bi riwayat Duri, haka ya ce laysa bi shay kamar yadda yake tarihu Yahya ibn Ma'in bi riwayat Dari. Da haka dai a dunkule waɗannan abubuwan su ne ababen da malam ya tattauna a kai. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara yi wa rayuwarsa albarka. Inda kun san waye malam, to da za ku yi wa Allah godiya. Shekul Malikiya kenan. Allah ya ƙara yi masa albarka.
الله نفعنا الله بعلمكم. Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, kun ga wata dajiya da Sheikh Al-Qasim hafizahullahu ta'ala wa ra'a yayi wa lakcar malam, wadda take dajiya ce ta bin kwakwafi da bin diddigi, ya zayyana ta har sai da zancensa ya zama khitamuhu misk. Rahimallahu walidina wa walidikum. ‘Yan uwa masu albarka, wannan lakcar za a yada ta a Muhasa FM mai mita 92.3 da ƙarfe 10 na daren yau insha Allah. A wannan gaba zan kirawo Malam Shu'aib Dorayi domin ya zo ya ɗan nishaɗantar da mu minti 2 zuwa 3. Fal tatafaddal. Ba tsabin dai Malam Shu'aib.
Amshin wannan kasida shine mai bin sunna san ba zai wani taɓi ba. Mai bin sunna san ba zai wani taɓi ba.
To ba laifi. To ba laifi.
Sunna san ba zai wani taɓe ba. Mai bin sunna san ba zai wani taɓe ba. To bismillah zan bayanin san manzo so na hakika ba kamar san nera ba. Na yi salati gaisuwa ga Rasulallahi alai sahabbai duka ba zan ware ba. Ƙaunar manzo mu a gunmu ibada ce har abada mu dai ba za fa mu mance ba. Ku da kuke yin maulidi don tuna manzo ku kuka manta da shi fa mu ba mu manta ba. Mai bin sunnar Mustapha shi koyaushe annabi shi ne a ransa ba wani ƙato ba. Ƙaunar manzo sahabbai sun nuna mana yadda ake yin ta gaske ba da awa ce ba. Da maulidi ne alamar san manzo ɗan Fodiyo da ba za ya ce mar bid'a ba. Ba ku da hujja ko guda kan maulidi cikin Ƙur'anin Karim in ba san rai ba. Mai ashafa ya Ce alamar san manzo koyi da shi za ka yi ba saɓa ba. Sannan ya ce wanda ke ƙaunar manzo shi za ya fifita akan komai duba. Babu ibada ko guda da Rasulallahi ya batta ba tare da ya yi bayani ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shi wannan ƙofa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Imam Ahli Sunnah wal Jama'a da Sheikh Abdul Wahab Abdullah. An yi ta sanar da lakcar nan ko ina, ko social media, takardu, gidan rediyo, waye da sauransu. Sai ce to ai wata sanarwa ta musamman a yanzu don kowa ya ɗauka. Gobe, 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 in za ka yi tafiya ka haƙura, ka ɗaga ta sai jibi ko gata ko mun gama. Amma dai gobe gaba ɗaya mu tattara Alfurqan. Malaminmu Professor, Astaghfirullah, Professor Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo zai yi muhadara. Takenta shine biyayyar sahabbai ga umarni da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. DG na Sunna TV Dr. Ibrahim Adam Umar Disina shi zai gabatar. Dr. ko kuma Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid shi zai yi ta'aliki. Dukkanin malamanmu za su halatta da insha Allah. Wataƙila a sake wata waƙar. Assalamu alaikum.
To jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki ya sanya a mizanin na hasanat. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan gabar zan yi amfani da wannan damar don na tunatar da mu ‘yan uwanmu da suke Gaza, waɗanda Yahudawa suke musu cin kashi. Babu shakka a sanarwar da aka bayar, a yau ne za su fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Zukatanmu suna tare da su duk da muna nan. Suna bin mu bashin mai musu addu'a, mu tuna su a cikin addu'o'inmu na ƙwarai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa tsarkaka da siffofinsa kyawawa, Allah ya kai musu agaji. Allah ya ci gaba da ba su nasara akan maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dr. Saifullah shi ma zai mata amu bi baitain. Tafaddal.
Taken wannan kasida shi ne dole sai mun kara manzo, dole sai mun kara manzo,
dole sai mun kara manzo, dole sai mun kara manzo,
dole sai mun kara manzo, dole sai mun kara manzo,
dole sai mun kara manzo, dole sai mun kara manzo.
Ni da Allah zani fara, ni da Allah zani fara. Nai salatin annabina, nai salatin annabina. Mai garin Maka mai Madina, mai garin Maka mai Madina. Shugaban duka annabawa, shugaban duka annabawa. Har da alayen gidansa, har da alayen gidansa. Har sahabbai masu girma, har sahabbai masu girma. Har Abubakari Sadiku, har Abubakari Sadiku. Har da Umar jarumin nan, har da Umar jarumin nan.
Na sako Usmanu babba, na sako Usmanu babba. Har Aliyu miji ga Fati, har Aliyu miji ga Fati. Har da sauran duk sahabbai, har da sauran duk sahabbai. To anan ni zan taƙaita, to anan ni zan taƙaita.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira shugaban zama domin ya zo ya tofa albarkacin bakinsa, Dr. Bashir Yusuf Abdullah. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, aka gabatar da waɗannan muhadarori masu tarin fa'ida game da ƙaunar sahabbai da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya sa ake waɗannan lakcoci lafiya aka gama lafiya. Idan muka duba hannunmu na dama, za ka ga da wuya a ce an yi irin wannan haɗuwa, malamanmu sun haɗu ga baki ɗayansu, jagororinmu a guri ɗaya. Ga jagoranmu, ubanmu, shugaban tafiya, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan ya zauna a tsakanin tagwayen masu, wato Profesa Bashir Umar Aliyu, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan ga Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara ilimi mai albarka. Ba tab samun irin wannan zama ba, kaga shugabanmu a tsakaninsu waɗannan malamai namu. Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya. Muna godiya ga cibiyar Hawariyun da ta zaɓi wannan ahali namu na Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya, ta ba mu zama shugabannin wannan zama a wannan masallaci mai albarka na Khulafa'ir Rashidin. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, kuma yana ganin waɗannan abubuwan da suke gudana na wannan da'awa har ta kawo irin wannan lokaci. Ya ce da a ce yana da lafiya, da da kansa zai zo ya zauna a wannan guri saboda farin ciki da abin da yake faruwa. Saboda haka Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya. Muna godiya ga masu ɗaukan wannan shiri kai tsaye tun daga kan Sunna TV da Africa TV da masu social media da sauran 'yan agaji na wannan masallaci ne sauran masallatai. Muna godiya ga 'yan agaji na Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Wato a koda yaushe idan ana irin wannan lakcoci, za ka ga 'yan agajin Jama'ati Izalatul Bid'a a kan hanya. Idan ana yi a nan Sharaɗa, za ka iya ganin su a can gidan gwamna an ajiye su. Wallahi ba su damu cewa akwai hatsari a gurin ko kuma ba su san ma inda ake wannan lacca ba, amma aka ajiye su a wannan guri kullum suna nan, ba za su gusa ba har sai an gama wannan lacca. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga waɗanda suka shirya waɗannan lakcoci. Ubangiji Allah ya sa a cikin mizani. Sannan ɗaliban ilimi, wallahi muna ƙaunar ku. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya haɗa mu a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna a gidan aljanna tare da waɗannan sahabbai da muke ƙauna. Wallahi alhamdulillah, muna ƙauna waɗannan malamai namu.
Allah ya ƙara musu lafiya, su ma kuma suna ƙaunar mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa gobe mu haɗa Alfurqan insha Allah, anan za a ji asararu suna sauka na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bakin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wannan shine asararin na sunna, ba irin wancan asararin ba. Ubangiji Allah ya komar da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya taimaki sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman ma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya komar da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وبهذا القدر كفاية، وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.